Amma mai wannan darasin bai samu halartowa ba saboda wani dalili. Allah ya sa lafiya. Kuma muka kama filin ya tafi kyauta. Bari mu ɗan mai shi da wani abun wanda za a ɗan samu fa'ida ko yaya take. Na zaɓi cewa bari mu ɗan tsokano wani fanni wanda muka yi sakaci da shi galibinmu, shine birrul walidaini, biyayya ga iyaye, kyautata ma iyaye. Wannan fannin wani fanni ne mai wahalar a ainihin tsarewa. Birrul walidaini, kyautata ma iyaye, biyayya ga iyaye, yi wa iyaye da'a, wani abu ne wanda da yawan mu mun bashi, da yawa yawan mu ba mu damu da shi ba. Bayan kau ɗan adam ranar alƙiyama ba zai wuce zuwa aljanna ba matuƙar ya wulaƙanta iyayen shi. Dalilin wulaƙanta iyaye yana sabbaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya wa mutum azaba wadda bai yi tsammanin zai same ta ba. Saboda haka biyayya ga iyaye wajibi ce. Dole ne ka yi wa iyayenka biyayya, in wa iyayena biyayya, ki wa iyayenki biyayya, kowa ya wa iyayen shi biyayya. Ko da iyayen mutum ba musulmai ba ne, ko da ba su da addinin da suke bi, suna bisa addinin gargajiya, to waɗannan iyayen wajibi ne ka yi masu biyayya iya haƙƙin suka ba su. Matuƙar baka ba su haƙƙinsu ba, to lallai Allah yana jiranka. Don haka nan Allah ya faɗa a cikin Suratul Nisa'i aya ta 36, Allah yake cewa wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku yadda ku haɗa bautar shi da bautar wani abu. Sannan uwayen da suka haife ku, ma'ana an ce iyaye, uwa da uba, to su waɗannan ɗin ku yi masu kyautatawa iya abin da Allah ya wajabta muku, ku yi musu kyautatawa, wajibi ne ku yi musu kyautatawa. Wannan aya kenan. Aya da ta zo cikin Suratul Isra, Allah yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Allah ya riga ya gama hukunci, ya riga ya yanke hukunci. Kar ka yadda ka bauta ma kowa sai shi. Bauta kam Allah kaɗai ake mawa, Allah kaɗai ake mawa. Jama'a, akwai buƙatar addu'a ga wanda ya sayi littafin ga, akwai buƙatar addu'a gare shi, akwai buƙatar addu'a ga wanda ya sayi littafin ga. Kar a manta da saka shi cikin addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗaɗa sana'a shi, Allah ya biya mashi buƙatun shi, Allah ya yi mashi damuwoyin shi da mu baki ɗaya. Allah ya riga ya yanke hukunci, kar ku bauta ma kowa sai shi. Sannan wa bil walidaini ihsanan, uwaye ku kyautata masu, kar ku yadda ku wulaƙanta su. Iyayenka idan sun kai wani matsayi, komin saɓon Allah da suke yi, kakka zage su. Duk irin abin da suke yi na ɓatanci, to kar ka wulaƙanta su. Ka tsaya ka dinga yi musu addu'a kana kyautata musu, kana musu addu'a kana kyautata musu. Shine Allah ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan kariman. Duk yadda suke, duk yadda suka kai matuƙa, to yi ƙoƙari ka ga cewa ka kyautata musu, kakka yadda ka zage su, kakka ci mutuncinsu, kakka wulaƙanta su. Yi ƙoƙari ka kyautata musu, ka girmama su, ka karrama su, ka yi masu duk abin da ya dace, kamar yadda ka hana su yin bacci sanda kana jariri don kai ka yi bacci. Sannan ka hana su cin abinci Don kai ka ci abinci, ka hana su hutawa don kai ka huta. Komi iyaye suka yi saboda 'ya'yansu ne, duk wani abin nema da sauransu duka saboda 'ya'yansu ne su huta. Haka nan wani sahabi ya ce, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka ɗan samu wani abu da ka ban ma 'ya'yanka a rayuwa, saboda kada a wayi gari baka duniya su koma suna roƙon mutane, su je wannan ofis, su je wannan ofis, su je wannan gida, su je wannan gida. In kai haka nan bai dace ba. Yi ƙoƙari dai ka ga cewa ka ɗan ba su da wani abu. Banda wannan aya, a cikin suratul Ankabut Allah yake cewa, wa wasainal insana biwalidayhi husna. Mun wa ɗan adam wasiya game da iyayen shi, ya yi ƙoƙari ya kyautata musu, kar ya kusa ya zalunce su, kar ya kusa ya munana musu. In kau ya munana musu, lallai ya saurari menene zai same shi. Haka nan labarin ya zo a cikin suratul Luqman, aya ta 14, Allah yake cewa, wa wasainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai. Allah ya riga ya yi wasiya, ya gaya maka, ya kai ɗan adam, game da iyayenka, kar ka manta sun ɗauke ka wahala akan wahala, wahala akan wahala, ka hana su sukuni. Duk da shi mai gida ba shi yake ɗauke da cikinka ba, a'a, mamakka ce take ɗauke da cikinka, amma shi ma yana can yana tunanin yaya za a yi wajen haihuwa, Allah ya sanya dai a haihu lafiya. Kullum yana nan cikin wannan zulumin, kada a ce operation za a yi, kada a ce kaza, kada a ce kaza. Kuma kullum yana can yana ƙoƙarin yaya zai samu muku abinci, ya zai samu mamakka ɗan abin da za ta tauna a bakinta ta samu jini, ta samu jini a bakinta, a jikinta. Duka ana nan ana ta yi haka nan. Allah ya gaya muna a cikin suratul Ahqaf, Allah yake cewa, wasainal insana biwalidayhi ihsana. Mun wa ɗan adam wasiya game da iyayen shi, ƙoƙari kyautata musu, kar ka yadda ka cuta musu. Wanda duk yake cuta ma iyayen shi, to ya bani ya lalace tun daga duniya. To haka nan zancen yake a cikin bayanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala, Abu Huraira yake cewa, ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzon Allah, man ahaqqun nasa bi husni suhbati, wane ne ya hi cancanta mafi haƙƙi a wurina in mu'amalance shi mu'amala kyakkyawa? Wane ne ya fi haƙƙi? Wane ne wannan? Ƙala sallallahu alaihi wasallama, ummuka. Annabi sallallahu ce, mamakka. Don in na faɗi abin da aka ai ummuka aka ce ko idan katsinanci zan yi ƙarara yaya, to sai na ɗan yi abin na ce mamakka, ya ce mamakka ko? Ƙala summa man? Mai tambayar sai ya ce, banda su kuma sai, banda ita kuma sai wa, ya Rasulullah? Annabi bai gushe ba ya ƙara cewa, ummuka, mamakka dai ta yi kowa kaurin haƙƙi a wurinka, ka kyautata mata. Bai tsaya nan ba sai ya ƙara, summa man? Banda ita sai wa? Har sau uku kenan. Manzon Allah ya ce mashi, ummuka, mamakka dai ta yi kowa kaurin haƙƙi a wajenka. Bai tsaya nan ba sai da na huɗu ya ce, summa man? Sannan sai wa, ya Rasulullah? Sai manzon Allah ya tsallake ta sai ya ce, abuka, babanka, sai babanka. Kaga sai da ya faɗi haƙoƙan uwa har sau uku Sannan ya faɗi na baba sau ɗaya tal. Wannan baya kore cewa abin da ka yi ma mama ka yi wa baba. Kar ka ce sai ka yi ma mama har sau uku sannan ka wa baba sau ɗaya. A'a, abin da ka wa mamanka to ka wa babanka haka. Dan da yawa mutane suna wulaƙanta ubanninsu saboda sun ji irin wannan bayani ɗin, sai su wulaƙanta baba, a koma mama kawai ake ƙoƙarin kyautata mawa. Duk wani jin daɗi da jin dama ita kaɗai ce, banda baba. Shi baba sai ka ji mutum ya ce ai shi yana fita yana nemowa, kuma ba ita kaɗai ba ce a wurin shi, ai yana da wasu matan. To yanzu ni sai kowace sai na bari dai in tsaya ga mamata. A'a, wayancan matan nashi ma uwayenka ne, sai dai ba mahaifa ba, amma uwayenka ne. Abinda za ka yi ma wannan uwar taka su ma ka yi masu. Wannan dole ne. Don mi? Don in kai masu, wa kai mawa? Babanka shi kai mawa. To kar ka yadda wani ya shiga tsakaninka da babanka, musamman uwa. Idan uwa ta ga ɗanta ya kula da ita matuƙar kula, tana ƙoƙarin ta raba shi da baban shi, sai ta yi ƙoƙarin raba shi da baban shi. Ai ka gan shi dama ba ƙauna ta yake ba, dama ba sona yake ba, ai su hajiya su kawai sa gaba. Ba ka ai ko kuma gani kawai da ido ya isa ku yi misali. Gani kawai da ido, ba sai na gaya musu ba, ba sai na faɗa musu ba. Ai sun sani, in yana so na sun sani, in bai so na ma sun sani. Saboda haka ba ku ganin duk abin da aka samu wance ce, duk abin da aka samu wance ce. Ita ake ba kuɗin makarantar yara ta je ta kai makaranta. In an kira wani mitin na PT a makaranta, ita yake turawa. In wani abu ne, ita da yake sanyawa. Duk wani cefane da za a yi, ita yake turawa ta yau. Kuna gani dai ku yara. Kaga wannan uwa ce take daka ma cikin ta wuƙa da kanta, tana koya ma 'ya'yanta su rena ubansu, su wulaƙanta ubansu. A gabana wani ya ce, wallahi da na biyo hanya, babana yana tahowa, ni ma ina tahowa, za mu haɗu, sai ya ratse. Ya ce na rantse da Allah da bai ratse ba da ban kaɗe shi ne na wuce. Uban shi fa, da ban kaɗe shi ne na wuce. Akwai hankali nan wurin? To wannan duk yana cikin tarbiyyar uwa, yana cikin tarbiyyar uwa. Uwa, kun san tarbiyya kala biyu ce: akwai tarbiyya sahihiya, akwai tarbiyya batiliya, ingantatta da lalatatta, duka sunansu tarbiyya. Mugunyar tarbiyya tarbiyya ce, kyakkyawar tarbiyya tarbiyya ce. To akwai uwaye mata da suke wa 'ya'yansu mummunar tarbiyya, mummunar tarbiyya, tarbiyyar wulaƙanta ubansu, su rena ubansu, ba sa kula da ubansu, ba su yi ma ubansu komai. Amma uwa sun ɗauke ta sun kai su gidansu, sun kai ta gidansu, sun gina mata ɗaki asun da asun, sun mata komai da komai, 19 ta arziki. Amma uban yana can yana shan wahala, yana can yana shan wahala, faskare yake yi, hannuwa duk sun tsatsage, ƙawawa duk sun tsatsage, sanyi ya ishe shi, ba ruwan shi da shi. Sai shekara nawa bai je ce baba ina kwana ba. Wannan ba ƙaramar halaka ba ce wallahi, ka bani ka lalace. A yi ƙoƙari a gyara jama'a, ba kyau, ba kyau. Wannan hadisin da ya haɗi haƙƙin uwa guda uku har sau uku, sannan ya haɗi haƙƙin uba sau ɗaya tal, Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ga wani hadisin shi ma. An Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ragima anfun, ragima anfun, thumma ragima anfun man adraka abawaihi inda al-kibari ahaduhuma aw kilahuma falam yadkhul janna. Rawahu Muslim. Wannan hadisi a kula da shi jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ragima anfun, wato An durmuza hancin, ya ƙara ragima anfu, an durmuza hanci. Summa ragima anfun, sannan an durmuza hanci. Ma'ana hanci ba abun da ya kai muni a ce an ja mutum ta huska, ta huska, huska ake gogawa ƙasa. Wannan akwai baƙin ciki cikin wannan. Don haka ya kawo misali da wannan, ya ce ragima anfun, ragima anfun, summa ragima anfun. Kamar sahabbai sun ce, wane ne aka yi ma wannan? Wata tsinuwa ce ta musamman, ma'ana Allah ya tsine mashi, Allah ya tsine mashi, Allah ya tsine mashi. Wane ne wannan ya Rasulullah? Ya ce man adaraka abawaihi, wanda duk ya riski iyayen shi suna da rayuwa. Ka sami uwayenka suna da rayuwa, indal kibari, sun kai wani shekaru mai nisa, ma'ana sun girma, shekarun su yayi yawa, sun zama dattawa ba yara ba. Ga su ba, ma'ana kaga ba su iya komi kenan ko ba sa iyawa, ƙashi yayi rauni, jijiyoyi sun yi rauni, in ma sun ci wani abu ba sa jin daɗin shi. To in dai ka yadda ka wayi gari ga iyayenka sun kai wannan matsayi ɗin, ahaduhuma, ɗaya ne daga cikinsu, ma'ana uwa ce kawai ko uba ne kawai, au kilahuma, ko su duka ne suke da rayuwa sun kai irin wannan lokaci, amma kai baka yi ƙoƙari ka yi abin da Allah zai shigar da kai aljanna ba game da su, ba game da sallarka ba, ba game da azuminka ba, ba game da hajjinka ba, ba game da zakkarka ba, ba kasuwancinka ba, ba aurenka ba, ba mu'amalarka ba, a game da uwayen nan naka dai. Dama duk waɗancan ai kana yin su, sallar duk kana yin ta. Game da uwayen naka, falam yadkhul jannata, matuƙan baka yi abin da za ka shiga aljanna ba ta dalilin su, to ka bani ka lalace. Kaga duk sallarka, duk azuminka, duk hajjinka, duk zakkarka, duk kyautatawarka, idan kana da iyaye suna da rayuwa, amma waɗannan iyayen ba ka yi ƙoƙarin kyautata musu ba, ba ka yi ƙoƙarin ba su haƙoƙansu ba, wallahi ba ka ba aljanna, ba ka ba aljanna. Kan ma ka ce kana cikin aljanna, a'a, ko alama. Saboda shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ridallahi fi ridal walidaini wa sukhutullahi fi sukhutil walidaini. Yarda Allah, Allah ya yarda da kai sai idan iyayenka sun yarda da kai. Amma matuƙar iyayenka suna hushi da kai, to shi ma Allah hushi yake da kai. In ka mutu cikin wannan halin, ka bani ka lalace. Matuƙar ba kai ƙoƙarin shiryawa da iyayenka ba, suka amince da kai, suke sa ma albarka, suke jin daɗi a rayuwarsu bisa ga abin da kake masu na biyayya, to shi ma Allah hushi da kai yake, yana hushi da kai. Wanda kawo Allah ya yi hushi da shi, ya bani ya lalace. Wanda duk Allah ya hushi da shi, to ya taɓe. Allah ka nisance mu da hushin Allah. Hakanan idan ka yi abun da iyayenka suka ji daɗi a zukatansu, to shi ma Allah ya ji daɗi kuma ya yarda da kai. Domin Allah ba ya yarda da kai sai iyayenka sun yarda da kai. Allah baya hushi da kai sai iyayenka sun yi hushi da kai. Duk ibadarka, duk ibadarka, duk yawan ibadarka, duk ƙoƙarin ibadarka, duk tilawa alƙur'aninka, idan iyayenka ba ka da jittuwa tsakanin kai da su, wallahi ba ka ba Allah, ba ka ba aljanna. Allah ba ruwan shi da kai. Don haka uwaye ba ƙaramin matsayi gare su ba wallahi. Wai wane ne ya dalilin zuwan ka duniya ne? Ka tuna da wannan. Da can babu kai. Ka sanya aka ya nemi yadda ya hayya auro uwarka? Bari dai dan taɓa katsinancin. Eh, ka sanya aka yi wace wuya ya sha, haskare ya yi, noman ƙwadago ya yi, mi ya yi, dako ya yi, duka ya yi har ya samu yadda ya yi ya nemo auren uwarka.
Sannan ya zo ya yi ƙoƙarin ba ta abinci da tarbiyya da sauranta, har aka samu cikinka, har aka haife ka, aka yi ta ƙoƙarin ciyar da kai da maganinka da suturarka da komai naka, aka kula da shi har ka girma. Yanzu kai ka zama mutum, ka zama mutum yanzu. Don haka uwayen naka, shi baba ba komai ba ne, ita ma mama ba kowa ba ce, ba kowa ba ce. Na gaya muku akwai, wallahi abun nan ya ban mamaki. Wannan fa labarin da aka bani, labari ne na tabbas, na tabbas. Kasuwa bawan Allah ya je, da ya je kasuwa sai ya sawo nama, ya ga irin balangun nan da ake a kasuwa, aka yanka mai, aka cika mai leda, saboda kasuwa ta zo da riba, in ji Aliyu Na Mange. Kasuwa ta zo da riba, cuce-cucen ba a taɗi. Ya ce wanda ya bi ta wanga ruɗi ba zai daraja a lahira ba. Wanda duk ya biya kasuwa ya yi cuta don ya tara, to ranar alkiyama ba zai daraja ba. To ya samu kuɗi da yawa, ya sayi nama ya cika leda. Bayan ya cika leda, sai ya zagaya wajen masu sai da rogo, sai ya ga wani rogo mai kyau, ci wancan zai yi mama kau za ta ji daɗin rogon can. Ba naman ba, a'a, mama za ta ji daɗin rogon can. Sai rogo, sai ya sa a leda guda, sai ya kamo hanya ya zo gida. To yamma ta yi, har dare ya yi, irin zuwan kasuwan nan na ƙauye, har dare ya yi. Da ya zo, ita mata ta kwanta har ta yi bacci, bata ma damu da shi ba. Kun san daga cikin mata akwai matar da in ka dace, in ka dace, ko shi kahin a haihu, don lelanka ake, tawai ɗinka ake kahin a haihu, ko kuwa? To in ka dace kamin a haihu da wata matai, to za ta jira ka duk in za ka kai 12n dare, ƙarfe 1n dare, ƙarfe 2n dare, wallahi tana nan falke, ba za ta yi bacci ba, tana jiran har sai ka dawo. To ita waccan ina ta yi bacci. ‘Yan kaɗan ne masu wannan ƙoƙarin, ‘yan kaɗan ne masu kula da mijinsu, ‘yan kaɗan ne. Ita wannan ta yi bacci. To tunda ta yi bacci, amma uwarshi tana nan a zaune, a zaune take, tsohuwa baiwa Allah, tana jiran ɗanta ya dawo. Dan komin girmanka a wajen mamanka kai ɗa ne. In ka zo kana iya ganin ta ci tuwo ta rage, ta ce, "Alhaji, zo da Allah, zo, zo ga tuwo nan, na san kila baka karya ba, zo an shi." Tana iya ce ma haka, wallahi, saboda ƙaunar ɗa, son ɗa. Allahu akbar. Duk girman ka kuwa, wallahi. Kawai bawan Allah nan ya ƙwanƙwasa ma matar shi ƙofa, bai je ɗakin uwar shi ba, bai nemi yaya uwar shi take ba, yaya ta wuni, yaya aka yi, ta yi bacci ko ba ta yi bacci ba. A'a, ɗakin matar shi ya fara zuwa, ya ƙwanƙwasa. Da ya ƙwanƙwasa, ya yi bugu, ya yi bugu, da ya dame ta da bugawa, sai ta taso ta buɗe. Da ta buɗe ƙofa, tana magagin bacci, "Ka zo za ka dame ni, ka zo za ka dame ni. To an shi wannan lede, ledan nama fa, ledan nama ya miƙa wa matar shi, "An shi wannan lede, aje can, aje can da Allah, an ka shigo ka ruhe." Kaga ba magana a ɗauki abinci a je a shirya mashi ba, a'a, aje can wurin, in ka shigo ka ruhe. Ta koma bisa gado ta yi kwanciyarta. Sai ya juya bayan ya aje ledai, bawan Allah neman shiri yake yi, ina neman shiri da ita. Bayan aje ledan nama, sai ya kama hanya da ledan rogo, sai ya je kwankwasa ma mama. Ta ce, "Ka dawo ko? Dama ai na ji shigowarka, na ji shigowarka. To mama, ga wannan." "Menene kuma aka samu?" "Rogo ne mama, rogo ne." "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ma albarka, na gode." Kadi ba gani ba, Allah yana ganin shi, yana ganin abun da ya yi. Fifiko ya nuna ko bai nuna ba? Ya nuna fifiko. Yanzu matar shi ta hi uwar shi. To mata uwar shi ba ta cin nama? Wallahi ko ba ta ci, ya kai mata. Ko ba ta cin naman, kai mata. In sahiya ta ta ɗauka ta raba ma ‘ya'yanka.
Ba shi kenan ba? In kana jin haka, ka yo leda biyu, nan na 2,000, nan na 2,000. Ka kai ma matarka na 2,000, ka kai ma mamarka na 2,000. In son samu ne, ka yi nan na 3,000, nan na 2,000. Na 3,000 in ka zo ba uwarka, kai, a yi haƙuri, mancewa nake yi. Eh, na 2,000n ka kai ma mamanka. Eh, to shi ke. Na 2,000n ba mahaifiyarka, a ba matarka. Na 3,000n ka ba mahaifiyarka, na 2,000n ka ba abin nan ɗinka, matarka. Shikenan ka huta. Yanzu ka nuna lallai wallahi in kai haka nan Allah zai ɗaga ka sama, Allah zai ɗaga ka sama. Domin kar ku manta da tarihin bawan Allah nan, ɗaya daga cikin mutane uku da suke tafiya kogon dutse ya lulluɓe su. Labarin na nan cikin Riyadus Salihina. Shi wannan ɗayan ba dalilin birrul walidaini ba Allah ya kuɓutar da shi. Tawassuli yayi da irin biyayya da yake ma uwa mahaifan shi. In ya samo abinci komin dare, komin dare, ga 'ya'yan shi na kukan yunwa, ga matar shi a zaune, amma uwayen shi sun yi bacci, baya ba matar shi, bai ba 'ya'yan shi, sai ya je ga uwayen shi, alhali uwayen sun yi bacci, ba zai tada su ba ya ce baba, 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 ko mama, mama, tashi, tashi, tashi. A'a, zai tsaya ne. Wata rana ya samo ya zo ya tsaya gefensu, yana tsaye, bai zauna ba, yana tsaye. Suka yi bacci har suka gaji, yaran sun yi kuka har sun gaji saboda yunwa. Sai da uwayen suka tashi suka gan shi tsaye gabansu, suka ce, kai wane, ya aka yi ne? Ya ce, eh baba, abinci ne na samo, shine nake son gashi ku ci, gashi ku ci. Ba magana ku ci ku rage ma yara ba, a'a, gashi ku ci, in cinya za su cinye. Allah ba zai hana wanda za a ba yaran ba, duk yadda aka yi. Da za su ci abincin su cinye gaba ɗaya ba su rage ma 'ya'yan nashi ba, wallahi sai Allah ya kawo yadda za a yi 'ya'yan su samu, saboda wannan birrul walidain da yi. Bawan Allah nan ya ba su abinci suka ci suka ƙoshi. Bayan sun ƙoshi, abin da suka rage shine ya ɗauka ya ba 'ya'yan shi da matar shi. Amma kuna ji, da wancan bala'in ya same su, da miye tawassuli? Da wannan aikin da yawa uwayen shi. To haka labarin yake, duk sadda kawa uwayenka biyayya, kai masu, ka kyautata masu, to shi Allah in kasuwanci kake yi sai ya buɗe maka hanyar ciniki, ai ta ganin kana samun kwastoma kullum kullum suna zuwa, kullum suna zuwa, daban-daban ta ko'ina, saboda wancan aikin ne. Wallahi wallahi akwai wani ɗan uwana ne, ɗan uwana ne na jini, ya ce duk lokacin da mama ta kira ni da can, da can idan mama ta kira ni in tura mata wani abu, sai in ce to zan tura, sai na ɗauki kwana 2 zuwa 3 ban tura ba, kuma ina da shi, ina da shi, sai in ƙi turawa. In na tashi turawa, in ta tambayi 3,000, sai in bata 2,000. Ai kaga bai bata duka ba kenan ko? Sai ya bata 2,000. Ya ce amma wani abu da Allah ya buɗa mani ƙwaƙwalwata na gane, in ta tambaye ni 3,000 sai in tura mata 5,000. Yanzu daga baya ya ce na rantse da Allah, duk sanda na tura mata 5,000 ɗin nan, sai na ga wani buɗi ya zo mani wanda zan lullunka in lullunka cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ce to wannan shine biyayya. Da zaran kawa uwayenka, to shi Allah zai buɗe ma hanyoyi daban-daban, ƙohohi daban-daban, ai ta mamaki ya kake kana samu. Amma da zaran ka kuntata ma iyayenka, shi ma Allah sai ya kuntata ma. Wa ya iya kuntatawa kamar Allah? Babu. To jama'a mu lura, lallai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kyautata ma iyayenmu. Bari in karanta hadisi guda mu kammala. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال أبي عبد الرحمن Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, shi dai wannan wanda da ya hau itace sahabbai suka ga 'yan ƙafafuwan shi suke mashi dariya. Manzon Allah ya ce, kun ga ƙafafun in? Wallahi ƙafafu ne masu nauyin gaske a cikin mizani ranar alƙiyama. Ƙafafu ne masu nauyin gaske a cikin mizani ranar alƙiyama. Shi Abdullahi dan Mas'ud. To yana da ɗa ya sa mashi Abdurrahman. To shi Abdurrahman ɗin yake cewa, Abdullahi dan Mas'ud, Abdurrahman yake cewa, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, wani irin aiki ne Allah ya fi so a wajenmu, wani irin aiki ne? Qala as-salatu ala waqtiha, sallah a cikin lokacinta, kayi sallah a lokacinta. Wannan aikin Allah yana son irin wannan aikin, kayi sallah a lokacinta da ɗumi-ɗuminta, Allah yana son haka. Duk abin da kake yi, in aka ce lokacin sallah yayi, ka aje wannan abun ka je ka yi sallah, domin baka sani ba, ka iya wuce lokacin kuma lokacin ka yayi. Ka iya lokacin ka wuce lokacin sallah, lokacin sallah ya wuce kuma kai lokacin ka ya riga yayi. To ya zaka ce ma Allah? Ka yi sallah a lokacinta. Qultu thumma ayyu? Abdurrahman yake cewa, sannan sai kuma mi ya Rasulullah? Sai ya ce mashi birrul walidaini, biyayya ga iyaye, kyautata ma iyaye. Qultu thumma ayyu? Drama ya ce, sannan sai kuma mi ya Rasulullah? Qala sallallahu alaihi wasallam, al jihadu fi sabilillahi, muttafaqun alayhi. Wato yin jihadi don addini ya ci gaba, jihadi don addini ya ci gaba, yin jihadi don addini. Aljihadu yana da fassara biyu, amma alƙitalu fassara ɗaya gare shi a cikin Alƙur'ani. Jahidu fi sabilillah, sai aka ce mi? Kaga jihadi kenan, jihadi kenan. Jihadi yanzu wannan ba wanda ya saya ba, ya saya ba, ai kaga jihadi ne, jihadi ne. Ƙila nan ba sai a shekara nawa ana karatun littafin, mutum bai iya cire 'yan 1,500 ɗin shi ba ya saya, sai a shekara bai saya ba. Ai akwai littattafai da yawa nan wurin waɗanda ana karatunsu, amma galiban ba mai su, na masallaci ake amfani da su. To yana cikin jihadi. Don haka jihadi yana da fassara biyu: a iya kai shi wajen sare ni in sare ka, buganni in buge ka, kuma a iya kai shi wajen jihadi da dukiya, jihadi da harshe, jihadi da alƙalami, duka duka yana ɗauka. Don haka shi jihadin nan wato yana da faɗi ƙwarai da gaske. Amma in aka ce alƙitalu, to guda ne, da takobi ake ƙitalu, da takobi, da kibiya, da mashi, can da kenan. Yanzu kuma sai da mi? Da bindiga da kuma bama-bamai. Allah ya sauwaƙe. To jama'a, wannan su ne abubuwa guda uku da manzon Allah sallallahu ya faɗi ma Abdurrahman ibn Abdullahi bin Mas'udin. Abubuwa guda uku: sallah a lokacinta, birrul walidaini, kyautata ma iyaye. Na uku shine aljihadu fi sabilillah, ka ɗauki dukiyarka, kakka ji zahinta, kar ka ji zahin abun da kake da shi, dan nan zaka bar shi. Kwana nawa zaka yi? Kwana nawa zaka yi? Ka sani ma ko lokacinka ya matso? Baka sani ba. To abin da kake samu, kar ka ga karanci abin da zaka yi don mi? Don addini ci gaba. Kuma kar ka ga yawanci abin da zaka yi don addini ci gaba. Duk yana cikin jihadi. Kowa ba a ɗauke mashi ba, kowa da kowa ba a ɗauke mashi ba. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya ba mu ikon wa iyayenmu biyayya. Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Wani wai akwai mutumin da zaka ji yana cewa, ni wallahi, ni wallahi a gidanmu ko ubana ya sani, ko uwata ta sani, idan na yi magana to shikenan kawai. Ka ji mutum fa, Wai in na yi magana ni shikenan kawai, an san ni dama, ba a ma sake tunkara ta. Ma'ana a gidansu idan ya faɗi magana ba wanda ya sai juya shi. Ai mutumin kirki, ɗan ƙwarai, ɗan kirki baya wannan kirarin ya ce a gidanmu ba a sarrafa ni. A'a, duk wanda uwayen shi ba su sarrafa shi ba ɗan ƙwarai ba ne, ba ɗan ƙwarai ba ne. Ya zama kana da magabata, kana da na gaba, to haka ake so. Ya zama su za su ɗora ka in kai abin da ba daidai ba, su kira su aje ka gabansu, su dinga zagin ka, suna cima mutunci, suna zazzaga ka, suna ma faɗa. Yawwa, duk wanda bai samu wannan ba, wanda bai zama haka ba, to bai zama ɗan kirki ba. Wannan ɗan banza ne ƙwarai da gaske. Allah ya sauwaƙe. Allah muna roƙonka, Allah ka sanya mu cikin 'ya'yan kirki duniya da lahira. Allah ka sa mu cikin 'ya'yan kirki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kara manta, dama mun yi ne don kan mu bar lokacin ya tafi kyauta.